Kamar dai yadda na ce muku a baya, abin da ya faru a nan wasu za su yi tunanin cewa ta mun kwarjini ne. A'a, ba haka ba. A nan ma sake canza shawarar na yi, saboda na san cewa ba kowace mace ce take son a mata magana akan hanya ba. Hakan ya sa na yanke shawaran idan ta shiga keke napep zan bi ta har in ga inda gidansu yake. Ga ta nan ta sayar da keke napep, sannan kuma ta shiga. Ga su nan sun fara tafiya. Ni ma gani nan ina ƙoƙarin kunna saltina, gani nan kuma na fara bin su. To ga mu nan dai muna ta tafiya. Suna gaba, ni kuma ina bin su a baya. Har yanzu dai muna ta tafiya. Na san duk mutumin da ya san cikin Mubi ya san ina ne nan. Gani nan dai na ƙara saurin saltina, na zo na same su, na yi confirming ita ce a ciki har yanzu. Ga mu nan mun wuce Sa'adatu College of Health and Technology Mubi, mun ci gaba da tafiya. Har muka zo muka wuce masallacin Izala da ke Barama. Kash, sai dai anan kuma an yi rashin sa'a. Gaba ɗaya sun ɓace min, ban san ina suka yi ba. Amma fa ban canja hanya ba, saboda na san yaƙini a zuciyana hanyar da nake bi shine daidai. Na ci gaba da bin su. Gani nan har na iso ASU, wato Adamawa State University Mubi, amma fa har yanzu ban gansu ba. Hausawa suka ce rabon kwaɗo baya hawa sama ya zauna, ko da ya hau dole ne ya sauko. Cikin yardan Allah gani nan na tadda su. A halin yanzu mun iso unguwarsu. Ga su nan sun faka a bakin ƙofar wani gida, ni ma kuma gani nan na faka a gefe ina kallon su. Ga ta nan ta sauka za ta shiga gida. Amma fa ban ce mata komai ba, na ci gaba da kallonta. A nan ma na sake yanke shawara cewa bai kamata in mata magana a nan ba, saboda na san duk bibiyanta da na yi ta ganni. Hakan ya sa na yanke shawaran cewa bari in bari gobe in dawo.